Ka taɓa jin mutumin da Allah ya ce duk musulmi ya mar salati in banda Annabi Muhammad? Yana magana. Saboda haka babu shakka babu mutumin da ya samu daraja irin Annabi Muhammad, babu shi. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abubakar ibn Ayyash al-Asadi, Abubakar ibn Ayyashin al-Asadi, shi kuma malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, malamin al-Imam Abu Dawud, duk sun yi karatu wajensa. Kaga kenan malamin farko ne, babban malamin hadisi ne, Allah ya masa rahma. Al-Imam Abubakar bin Ayyash ya ce ba ma Annabi Muhammad kaɗai ba, ya ce ko ka san dalilin da ya sa Ahlus sunnati ya mutu wa Yahya dhikruhum? Ahlus sunna sai su mutu amma sunan ya ƙi mutuwa. Ko ka san dalili? Yana faɗa shi fa wannan malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne, malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, don haka ba na yau ba ne. Yace ai abin da ya sa ahlus sunna ko sun mutu sunayensu bai mutuwa, saboda me? Yace li'anna ahlus sunnati ahyau ma ja'a bihi ar-rasulu, saboda ahlus sunna suna raya abinda manzon Allah ya zo da shi. Tunda Allah ya ba mu annabi ɗaukaka, duk wanda ya riƙe Annabi Muhammad sai ya samu ɗaukaka. Saboda haka yasa yanzu gashi muna magana akan shi kansa wanda ya faɗi wannan magana, al-Imam Abubakar ibn Ayyash, wanda ya fi shekara 100 da mutuwa, amma ga sunan shi, ga tarihinsa, ga ayyukansa, kamar yana gabanmu. Kamar su al-Imam Ahmad bin Hanbal, kamar waɗanda muke kirgawa tabi'ai, al-Imam Qatada, su al-Hasan al-Basri da wane ne, tabi'ai sun fi shekara 300 da mutuwa, amma kamar muna zanne da su ne. Me ya raya su? Ai Allah ya ɗaga darajar annabi saboda musulunci. Saboda ka duk wanda ya riƙe sunnar manzon Allah, ko ya mutu Allah ba zai kashe sunansa ba. Haka ya faɗa.